To kira na gare mu, don Allah, duk wani abu na shashanci, clubbing ne ko shaye-shaye ko duk wani abu wanda mu da kanmu mun san bai kamata ba, don Allah kada mu sa hannun mu ciki. Wanda mu plan din mu za mu yi subsidizing ga gare su 'yan jihar Zamfara din. Kamar yanzu ana biyan kuɗin transport daga bus stop na AA Rano nan cikin gari zuwa bus stop na cikin makaranta ₦300. To mu plan ɗinmu ya za mu rage masu ya dawo 200 ko 150.
Barkamu da warhaka. A halin yanzu a wannan gida, a wannan ɗaki na yaɗa shirye-shirye na Mai Biredi TV, muna tare da wa'insu matasa wanda suka shigo a wannan gida namu. Zan so su ya bayyana sunan shi, matsayin shi na jagoran matasan, da wataƙila daga ina suke, kuma me ya kawo su.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasir Aminu Gamagiwa, shugaban ɗaliban jihar Zamfara da ke karatu a Federal University Gusau. Tare da ni akwai chief of staff ɗina, Comrade Muhammad Musa, welfare director Comrade Abba, PRO2 Comrade Ahmad Haliru, da kuma commissioner of works Abdulmajid Lawal. Babban dalilin da yasa mun ka shigo wannan gidan talabijin mai albarka domin wani alheri da ya same mu kuma ya samu ɗaliban jihar Zamfara da ke karatu a Federal University Gusau. A sanin kanmu ne, ilimi shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma, musamman ma ilimin nan a ce ga matasa. So kasancewa halin da ake ciki a Najeriya, komi zan iya cewa ya ƙara, har da kuma kuɗin registration na ɗalibai. A shekarar da ta wuce, ɗalibanmu da ke Federal University Gusau sun fuskanci barazana ta kasa biyan kuɗin makaranta, wanda abin bakin ciki wasu sun bar karatun. Bayan an zaɓe mu mun shiga ofis a watan Mai da ya gabata, mun isko wannan matsala. So kuma ba mu zauna ba, mun tashi tsaye, mun zage damtse, mun yi kira ga masu hannu da shuni, kama daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da ke jihar mu ta Zamfara. Kuma alhamdulillahi, a wannan kira namu ya kai ga gaci. A wannan zango na karatu na 2023-2024, an samu wata gagarumar nasara wadda ba a taɓa samun ta ba a jami'an mu ta ɓangaren ba da scholarship. Mun samu mutane daban-daban har guda 10 waɗanda sun ka ba da scholarship. Wasu sun biya kuɗin registration, wasu kuma sun ba da wani support, financial support ga ɗalibanmu domin su samu sukunin yin karatu. Alhamdulillahi, za mu iya cewa an biya ma wani percentage mai kyau na ɗaliban jihar Zamfara, musamman waɗanda suke vulnerable, waɗanda ba su da hali ko kuma ba su iya biyan kuɗin makarantar nan, wanda adadinsu ya wuce 500. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, wanda kuma mun ga ya kamata mu shigo a gidajen midiya, musamman wannan gida na talabijin mai albarka, mu yi godiya ga waɗannan bayan Allah, musamman 'yan siyasa da sun ka ba da wannan gudunmuwa. Alhamdulillahi, mutum na farko da ya fara tuntuɓa mu, ko bayan mun tuntuɓe shi mun roƙe shi ya biya ma 'yan uwanmu kuɗin registration, shine Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, a ɗan majalisa mai wakiltar Gusau Tsafe a Federal Constituency, wanda alhamdulillahi ya biya ma 'yan uwanmu a kuɗin registration wanda adadinsu ya wuce 150. Mutum na biyu shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda shi ma bayan mun tuntuɓe shi ya biya ma 'yan uwanmu kuɗin registration wanda adadinsu shi ma ya kai 89, wanda ana daidai gabar da wani har ya kusa rasa exam, kai wani ma har ya rasa exam guda. Alhamdulillahi, ya ji wannan koke namu kuma ya biya ma waɗannan bayan Allah.
Akwai Honorable Aminu Sani Jaji, wanda shi ma ɗan majalisar tarayya ne, wakiltar Ƙaura Birnin Magaji, shi ma ya biya ma ɗalibai 62 wanda galibinsu sun hito daga yankin Zamfara ta Arewa. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne kuma ba ƙaramin taimako ba ne. Akwai Honorable Ikra Aliyu Bilbis, wanda sanata ne wakiltar Zamfara ta Tsakiya, shi ma ya ba da financial support, wanda ya ba da 50,000 50,000 ga ɗalibanmu da ke Jami'ar Gusau har su 55, ya ba su naira 50,000 50,000, wanda wannan ya taimaka musu sosai, musamman su samu sukuni su sai kayan abinci, wani ma kuɗin gida haya ya biya, wanda ƙarshen ta inda bai samu wannan ba, da Allah kaɗai ya san, ko da an biya mai registration, Allah kaɗai ya san wani hali zai shiga. Alhamdulillahi, akwai Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, shi ma ya yi ƙoƙari sosai don ya biya mu mutane registration wanda adadinsu ya kusa kai 100. Da AUG Foundation, musamman ta hannun Comrade Abdul Bala Gusau, ya ba mu haɗin kai da mun ka tuntuɓe shi, shi ma ta hanyar wannan foundation ɗin an samu an biya mu wasu kuɗin registration wanda adadin su ya kai su huɗu. Alhamdulillahi, mun ga cewa to wannan gudunmuwar da ake ta bayarwa da nan da can. Akwai Honorable Biliya Shinkahi, shi ma wanda SRC president ɗinmu, bayan ya posting ga Facebook, an ka samu shi ma ya biya ma mutum kusan shidda ya biya ma, musamman waɗanda sun ka hito daga ƙaramar hukumar Shinkahi. So wannan ba ƙaramin achievement ba ne, kuma muna alfahari da shi. Sannan mun ga cewa ya kamata a madadinmu na shugabannin ɗalibai 'yan jihar Zamfara da suke wannan jami'a, mun ga ya kamata mu hito mu yi godiya ga waɗannan bayan Allah, sannan mu yi kira ga takwarorinsu, musamman 'yan majalisun tarayya, sanatocinmu na jihar Zamfara, da ita kanta gwamnatin jihar Zamfara da sauran masu riƙe da madafun iko, domin su ma su shigo su ba da tasu gudunmuwa ga ɗaliban jihar Zamfara. Mu sani cewa adadin ɗalibanmu a 4,000 da muke da su, galibi fiye da rabi, kai fiye da 70% ma, ba su iya biyan kuɗin registration da kansu. So kuma wani ya kai aji uku, wani ma ya kai aji huɗu, wanda inda ba a samu irin wanga ko inda ba a samu irin wanga intervention din ba, da ƙarshe za su ba karatun nan su haɗa wani abu da Allah ya kiyaye, musamman jihar Zamfara da muke fama da matsalar tsaro. So a sheko ya kamata duk wani abu da zai ƙara ta'azzara wannan yanayin na tsaro da muke ciki, to kamata ya yi a yi ƙoƙarin daƙile shi. Ina so in tabbatar ma da waɗannan bayan Allah da sun ka taimaki 'yan uwanmu ɗalibai su sani cewa sun taimaki jihar Zamfara, kuma sun taimaki iyalai wanda adadinsu ya hi 1,000, wanda Allah kaɗai ya san farin cikin da suke ciki, kuma Allah kaɗai ya san ci gaban da zai kawo a cikin jihar Zamfara. Wallahi wasu da suke kira na, wani zai kira ni ya haɗa ni da maman shi ko baban shi, sai su ta kuka suna ta godiya, wanda su sun yi ta faɗi tashi, mutum zai biya kusan 127,000, to amma za ka ga gaba ɗaya gaba ɗaya abin da ya haɗa bai kai 10,000 ba, saboda ɗayan ɗan haɗa kuɗin sun kai 7,000, 10,000 ko 15,000, sai a je a sai abinci. Akwai wanda ma wala abin da ya gaya man cewa yan kuɗin da ya kaɗan haɗawa, yana ɗan aiki ne haka, yan kuɗin da ya haɗawa shi yaka turawa gida, ya tura gida ya ba mamasu 5,000, 6,000, a ɗan samu a ci abinci. To kaga ƙarshen ta da ba a samu irin wanga intervention ɗin ba, Allah kaɗai ya san wannan family ɗin yanayin da za su shiga. So su kuma waɗannan beneficiaries, muna kira gare su su sani cewa waɗannan bayan Allah da sun ka taimake su, sun taimake su ne domin su ma su ba da nasu contribution na cigaban jihar Zamfara, kuma domin su zama mutane na gari, su zama 'yan ƙasa na gari, 'yan jiha na gari, su yi karatu wanda ya kamata, kuma karatun da zai amfana da al'umma. Sannan muna tabbatar ma da waɗannan bayan Allah cewa a madadin ɗalibanmu 4,000 da wani abu da muke da su 'yan jihar Zamfara, muna godiya gare su, kuma.
Kuma wannan gudunmuwa tasu abu ne wanda ba za mu taɓa mancewa da shi ba. Abu ne wanda lalle lalle nan da shekara 10, 20, duk wani ɗalibi da ke a wannan jami'a ba zai taɓa mancewa da shi ba. Kuma lalle dole ɗalibanmu za su kwaikwaya daga wannan hali na alkhairi nasu, domin wasu daga cikinsu, kamar Zanna, lokacin da muka tuntuɓe shi, gaba ɗaya daga tuntuɓar shi da ba da gudunmuwa 'yan awanni ne kawai ya ce mutum nawa ne, an ka ce kaza ne, an ka tura mai data, kuma ya tura kuɗin. So kaga ɗan ƙanƙanin lokaci da kuma quick response ɗin da sun ka bamu, it means a lot. Kuma lalle ɗalibanmu za su kwaikwaya daga halinsu, domin su ma nan gaba idan sun zama wasu, su ma su ci gaba da taimakon 'yan uwansu ɗalibai. Muna godiya, Allah Maɗaukin Sarki ya saka da alkhairi. Kuma muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga school management ɗinmu, wanda duk wannan aikin alkhairi da ake yi da sa hannunsu da kuma gudunmuwarsu, musamman shugaban jami'anmu Prof Mu'azu Abubakar, da kuma babanmu Dean na Student Affairs, wanda yanzu ya zama DVC a administration, wato Dr. Lawal Sa'ad. Hakika wannan bawan Allah ya cancanci yabo daga gare mu. Har kowane lokaci, ba dare babu rana, duk lokacin da za mu kira shi, wani lokaci zan kira shi ma 12, wani lokaci har ƙarfe 1, amma zai ɗauki kiran mu in dai abu ne wanda ya shahi ɗalibai. To hakika waɗannan bayan Allah sun cancanci godiya daga gare mu. Sannan sai staff advisor ɗinmu, wanda shi ke mentoring ɗinmu ba dare ba rana, Dr. Aminu Lawal Tsafe, wanda gudunmuwar shi a gare mu ita kawo mu inda muke. Muna godiya sosai. Sannan su exco ɗina, waɗanda duk wani ci gaba da mun ka samu, duk wani achievement da mun ka samu, da gudunmuwarsu ne. Muna godiya ga kowa, muna godiya. Allah Maɗaukin Sarki ya saka da alkhairi.
Comrade, kafin mu tafi, ko kafin ka bar wannan ɗaki na yaɗa shirye-shirye, ka gayi cewa akwai ɗalibai sama da 4,000 waɗanda duka 'yan jihar Zamfara ne a wannan jami'a taku?
Eh, ƙwarai da gaske, 'yan jihar Zamfara.
To, kasancewar ba iya kuɗin registration kuke buƙata ba, wataƙila kuna da bukatu bayan haka registration, tunda ga Allah tashi zuwa makaranta shi ma ka kai kanka makarantar. Wani irin misali ƙarin kira za a yi ga waɗanda wataƙila ma da 'yan kasuwa ne, suna da dama da za su iya kawo in ma ƙarin motoci, za su iya ɗaukar ɗalibai, ko da ko ana iya biya 200 ne, su su sauƙaƙa a ce su biya ₦100, tun da dama su mawadata ne?
Gaskiya ne.
Wani kira za ka iya wannan?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, akwai buƙatoci da yawa gaskiya da ɗalibanmu 'yan jihar Zamfara suke da demanding, musamman ma issue na transportation. Muna da ƙarancin buses a makarantarmu, wanda za mu ji daɗi idan masu hannu da shuninmu za su ƙara muna bus ɗaya ko biyu, wanda musamman ma a ce tana mallakin ita wannan association ɗin ta 'yan jihar Zamfara, wanda mu plan ɗinmu za mu yi subsidizing ga gare su 'yan jihar Zamfara ɗin. Kamar yanzu ana biyan kuɗin transport daga bus stop na AA Rano nan cikin gari zuwa bus stop na cikin makaranta ₦300. To mu plan ɗinmu ya za mu rage masu ya dawo 200 ko 150. Gurin mu ya za a yi su samu sukuni wanda za su je su yi karatu kuma su dawo. Sannan akwai orientation program da muke so mu shirya ko muka shirya, wanda za mu yi nan gaba kaɗan idan 'yan aji ɗaya ɗinmu sun zo, wanda bayan mun yi observing na low academic performance da ake samu a jami'an mu, sai mun ga 'yan jihar Zamfara suna ɗaya daga cikin waɗanda suke samu wannan low academic performance ɗin. Sai mun kai bincike menene sanadi. To babban contributing factor daga ciki shine suna da ba su samun orientation idan sun shigo. Yaro zai samu admission, sai ya shigo jami'a ya ta shiririta, kahin kankace kwabo a first semester ta ƙare, sai ka ga cikin courses bakwai da zai yi ko takwas, sai ka ga yana da carry over huɗu. To kaga wannan abun ya kamata mu a matsayinmu na shugabannin ɗalibai na jihar Zamfara mu ɗauki mataki, wanda insha Allah ta'ala wannan program ɗin da za mu yi.
Muna da tabbacin cewa zai impacting ɗinsu, zai canza wannan low academic performance ɗin da ake samu. Hakika muna roƙo ga su masu hannu da shuni, tunda abu ne wanda zaka tara taron mutane kuma za a kashe kuɗi. So kuma ita association ɗin nan ba wani kuɗi ne da ita ba. So kaga za mu ji daɗi idan a ce masu kishin jihar Zamfara za su shigo su ba da wani contribution domin mu haɗa mu ga cewa an yi irin wannan orientation program ɗin da dai sauran buƙatu da muke da su.
President, Me saƙonka na ƙarshe ga ɗalibai 'yan jihar Zamfara da suke jami'ar tarayya ta Gusau?
Na'am. To, a saƙona na ƙarshe gare su shine, don Allah, don girman Allah, mu bai da hankali ga karatu. Mu sani cewa sai mun yi karatu, mu mai da hankali ne za mu iya zama 'yan ƙasa na gari. Idan ba mu yi karatu ba, duk wannan gudunmuwar da ake bayarwa, wannan ya biya kuɗin registration, wannan ya baka wani abu, gidanku su taimake ka, waye waye da sauransu, idan baka mai da hankali ka yi karatun nan ba, ba za ka zama mutum na gari ba da za ka iya amfanar da kanka, ka iya amfanar da al'ummarka, ka iya amfanar da ita jiha gaba ɗaya. To, kira na gare mu, don Allah, duk wani abu na shashanci, clubbing ne ko shaye-shaye ko duk wani abu wanda mu da kanmu mun san bai kamata ba, don Allah kada mu sa hannun mu ciki. Mu bai da hankali ga karatu, mu zama 'yan ƙasa na gari, mu ma mu ba da gudunmuwan mu domin wannan tsaro, matsalar tsaro da muke fama da ita jihar Zamfara, mu ga cewa ta ragu ko kuma ta kau gaba ɗaya.
Muna muku fata alkhairi.
Muna godiya sosai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.